Kin shiga addinin Musulunci ba wai tsakaninki da Allah ba, kin shiga addinin Musulunci don son abun duniya. Eh to, an shiga an fita. Na shiga lokacin da na so, na fita lokacin da na so. Aminu J Town Boy, kai kana da hankali, kana da tunani? Wawa, jaki, dolo, banza irin ka ɗan aifuwan asara. Aminu J Town Boy, kan da ka zo kana ajiye account number, kuna tattara, mutane suna tara muku kuɗi, ku je ku ba ma waɗanda ba su da lafiya. A cikin wayancan kuɗin da ana tara muku, kuɗin mutane, hakkin mutane, ka je ka tashi ka gina gida da shi a Abuja, banda dukan matanka da kake a cikin gida. Aminu J Town Boy, ka gani na yi kama da wanda tana cin kuɗin haramu, ko dai ka gani na yi kama da wanda bakin iyaye na binta? Aminu J Town Boy, ka yi kaɗan da ɗauki hoton ka sa page ɗina. Don ma na ga kana da followers ne, shi yasa na kira sunanka, but you are too small for me to put your picture on my page. Mind your business and focus on your useless career, Aminu J Town Boy. Sannan da wasu karnana da wasu ƙananan aladu wanda suna kafa hotuna suna ce, "A'a Murya, abin da kika yi nan bai da kyau." Na taba zuwa na DM ɗinku na roke ku kuɗi, ko na taba ajiye account number ɗina na zo na ce, "Jama'a, da Allah ku taimaka min don girman Allah, don girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam"? Na taba yin hakan ne? Iye. To Aminu J Town Boy, ku ne masu ajiye account, ku ne masu cin kuɗin haramu. Don duk kuɗin da mutum mai baka a cikin zuciyarsa ba, ya baka da niyya ka taimaki mutane, ka zo ka ɗauki kuɗi ka je kana gina gida Abuja, banda dukan matan da kake. Ka fita baki na, suna na fita bakin ka, Aminu J Town Boy. Wawa, dolo, ƙazami. Ka ga na yi kama da mai cin kuɗin haram ne? Ka ga na yi kama da mai cin kuɗin haram ne? Shege da kiki, jahili kawai. Da shigawa na addinin Musulunci da fitawa na addinin Musulunci bai kai wata ɗaya ba. Jiya ne wata ɗaya, ran 27 ga watan 1. Malam Zin, na zo page ɗinka na ce maka, "Malam Zin, ka ɗan mini 5,000." Ka ce kai ba za ka iya tura mun kuɗi ba, amma akwai masoyan Annabi da za su tura mun kuɗi tsakaninsu da Allah. Ka ce mini ajiye account number. Na ajiye account number, lokacin ce an tura mun 27,000. Sannan kuma na biyu, da na zo na musulunta, ban ce maka, "Malam Zin, ina bukatan taimakon kuɗi, a tara mun kuɗi don dole" ba. Ban zo na shake wuyan ka na gaya maka, "Malam Zin, dole ne ku musulmai ko Hausa sai kun tura mun kuɗi" ba. Ban yi hakan ba. Kai da kanka, Malam Zin, kace in ajiye account number na, akwai masoyan da suna so su yi mini taimako tsakanin su da Allah. Na ajiye account number na, ba janin jaka ba komai. Sannan kuma mutane sun zo suna ce min, "Bakin karɓi addinin Musulunci ba, wani sunan ki na Musulunci ne?" Nace, "A'a, ni ina son FC Baby." Abin da na faɗa. Sannan kuma sai na zo na ce, "To Malam Zin, ka zaɓa mini suna mahaifiyarka." Shine ka sa min Maryam, ni na sa sauran zuwa. Sannan ka tura ma ɗan uwanka kuɗi daga kasan waje, ya zo ya tura mini a kuɗi Najeriya ₦20,000. Shine na je na siya cake, na zo na yi celebrate sunan da ka sa mini. Bayan haka kuma, Malam, ka zo ka ce mini, "Eh, Maryam, wannan kayan da kike sa wannan bai yi ba." Na gaya maka ƙananan kaya nake da su, ba zan iya zubda su ba. Sai na zo live ɗinka, Malam Zin, nace, "Don Allah Malam Zin, ina buƙatar hijabi biyu da abaya biyu," saboda wasu suna min dariya, suna ce, "Tun ki shiga Musulunci wani kaya ne kike sa? Sai ƙananan kaya kike sa." Sai na ce, "To duk wanda ya dame sa ina sa ƙananan kaya, ya tura mini kuɗi, zan siya in sa in kona waɗannan." Akwai wanda ya tura min kuɗi ne in ban da wannan gayin, na manta da sunan shi. So don Allah, shi ne abin da yana tsakanina da kai. Idan kuma ka ce wai zaka dragging ina, Malam Zin, ina da hujjoji da video call da ni da na yi da kai, da voice note da na yi da kai, da normal call da na yi da kai. Duk ina da shaida haka, duk ina da proof ɗinsu. Amma wannan shi ne video na farko da na ƙarshe. Ba ni ba kai, ka gane? Ba ni ba kai.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ba zan iya in ci gaba da wannan ba. Mutane, na mai baku haƙuri. Farkon shigawa na Musulunci na ji daɗi, na ji farin ciki, sai na ji wani ruhun da yake jikina sai ya fita. Hanyar da nake samun kuɗi ya tsaya. Mutanen da suke supporting ɗina 100%, 99%, komai ya dakata. Duk wanda nake ji da su sun guje ni. Ba wanda yake taimako na. Babu.
Na zauna shiru, na yi tunani, na yi tunani me nake so, me bana so. Yau idan ka fito fili ka tambaye ni, "Maryam, me kike so? Menene ba ki so? Menene yake damun ki? Menene baya damun ki?" Ba zan iya gaya muku ba. Tunani ya mun yawa a kaina. In focusing akan aiki na, na gagara. Kuɗin da yake account ɗina shut down. Na da kuɗi account ɗina, ban san me na using ɗin shi na yi da shi ba. Na rasa kowa da kowa. Na gaji. Musulman da ya kamata su yi supporting ɗina su suke dawo suna zagi na. Eh, musulmin da ya kamata su supporting ɗina su suke dawo suke zagi na. Musuluncin ki ba na gaskiya ba ne. Ke kafura ce. Kin yi shigar rana. Ke karuwa ce. Na ɗauka Christian ne za su fito fili su zage ni, amma har da musulmai ɗin. Hawan jini na ya haura, ya kasa sauka. Ni ba zan iya ci gaba ba. Ba zan iya ba ne. Na kasa, ba zan iya ba ne. Mutanen da ya kamata su bani shawara, cikin 100 ƙwaya 10 ne, 99% musulmai Hausa suna zagi na. Ban da private, ban da masu yin bidiyo, ban da waɗanda suna addaba na. Ga talauci ya dame ni. In fahimta menene nake yi a rayuwa, na kasa fahimta. Abubuwan da yawa na damuna. I'm really so confused. I don't know what to do. I don't know the... Na san Allah ne ya san yau da gobe mutum. Na gaji, ba zan iya ba, ba zan iya ba, na gagara, na gagara, na gagara. I choose to be a Muslim because Muslim are saying, musulmai suna cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya, shine addini mai fahimta, shine addini mai kyau, shine addini mai hikima, shine addinin da ya fi ɗaukaka duk duniya. They say there is peace in Islam, there is peace in Muslim. When I enter the Muslim, I feel their happiness for just for 3 days. The remaining days, oh, I'm really sorry, I'm tired. I can't continue this. I need to stop whatever I'm doing right now.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Video ba, amma ganin bidiyon ɗin sister nan abun ya ɗan dame ni, shi yasa na ce bari na ɗan fito na ɗan ansa mata ko kwa na ɗan bata shawara kaɗan a matsayin 'yar uwa, ko ba haka bane? So Maryam Zul, kin gani dai addini ba abun wasa bane, more especially kin da kin fito daga arewa, ya kamata ma a ce ki fi kowa sanin cewa addini ba abun wasa bane. Idan yau kika kauce daga wannan addinin, ko kuwa in ce in kika bar wannan addinin kin koma wani addini, dole ne mutane za su fito su yi trolling ɗinki ko kuwa su zazzage ki akan social media. So barin addinin Christianity ki koma cikin musulunci is something that emotionally you have to be prepared and strong for it. Wato ya kamata ki tsaya akan emotions ɗinki da ƙarfi sosai, because kin san dole ne mutane za su fito su zage ki. Amma kuma shawaran da nake so na baki a nan shine, duk wani addini a duniyan nan, ko da Christianity ne, ko da musulunci ne, ko da Buddhism ne, addini na Allah ne, ba wai na mutum ba ne. So idan kin tashi kin shiga cikin wani addini, ya kamata a ce duk wani expectations ɗinki ko hope ɗinki ko wani abun da kike buƙata, ki dinga duba akan cewa Allah ne kaɗai zai iya biya miki buƙata, ba wai mutanen da suke cikin addinin nan ba. Domin addinin nan ke kin shige shi ne domin Allah, ba domin mutum ba. So Domin kin shiga cikin Musulunci, Musulmai ba su baki komai ba, ba wanda ya siya miki hijabi, sai ki ci gaba da addu'a. Allah da ya kiro ki zuwa cikin Musuluncin nan zai buɗe miki hanyar da zaki siya hijabai da yawa, har ma kamfanin hijabi zaki iya ki buɗe. Ba abin da Allah bai ya iya yi. So shiganki a cikin addinin nan kar ya dinga zama kamar dama kin zo domin wani abin da za a baki ne. Sannan kuma ni personally, ni ba mutum mai having grudges ko kuwa dinga ganin mutum da wani ido wai domin mutum ya bar addini na ya koma wani addini ba. No, ni I take that idan mutum ya tashi yau ya bar Christianity ya je Musulunci, yana neman gaskiya ne, kuma Musuluncin nan shine gaskiyan shi da shi nashi ran shi ko kuwa Allah ya nuna mishi. So ni kullum addu'a na yana nan tare da ke. Ni mai ƙarfafa ke ne, ba wai na zo na yi judging ɗinki ba ne, but I'm telling you to be patient. Ki kara haƙuri kuma ki kara addu'a. Idan Allah ne ya kira ki a cikin Musuluncin nan, Ubangiji Allah ya kara ƙarfafa ki, ya saya miki, ya buɗe miki kai inda za ki kara samun ilimi a cikin addinin Musulunci nan domin ya zama miki abun alheri. Idan kuma kina gani kamar za ki dawo Christianity ne, to ina so in gaya miki akan cewa the door is open. Dama Yesu ba wai ya zo duniya for the righteous ne kaɗai ba, ya zo duniya for the sinners, and we are all sinners. Ba wanda ya cika 10, dukanmu 'ya'yan tara ne. God is love. Za ki iya ki dawo kayanki cikin Christianity. Kar ki duba wani judgment da wai wani zai judging ɗinki, don na gan kwana biyun nan dai na gane muna da self-acclaimed judges in Christianity akan social media. Za su zage ki, za su yi live a kanki, ba abin da ba za su gaya miki ba. In fact, har ma su Musulman ɗin ma su ma za su ce wai dama ma ba Musulunci kika zo yi ba. Amma komi tsakaninki da Allah ne. In kin tabbata cewa Allah ne ya kira ki a cikin Musuluncin nan, ki zauna a wurin, ki buɗe zuciyanki, ki accepting Musulunci hannu biyu da buɗaɗɗen zuciya, kuma Allah zai miki albarka a cikin Musuluncin nan. Hijabi ne damuwanki, za ki samu hijabi. Kur'ani ne kike so ki saya, Allah zai buɗe miki hanyar duk wayannan abubuwan. Amma kuma wai ki zo kan social media kina kuka, kina ayya ayya, sai dai mutane su da su yi miki dariya, sai kuma wayansu su zage ki. No one really cares akan social media nan. Yes, akwai wayanda da really care, but kaɗan ne kaɗai mutanen da suke care.